Jama'a, assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Sabon rikici ya barke a PDP kan fassarar hukuncin kotun ƙoli. INEC ta sake sanya sunayen David Mark da Aregbesola a shugabancin ADC. Yau ce 1 ga watan Mayun, ranar da aka keɓe don ma'aikata a faɗin duniya. Ga cikakkun labaran duniyar. Sabon rikici ya barke a PDP kan fassarar hukuncin kotun ƙoli. Jam'iyyar PDP ta sake fadawa cikin sabon rikici mai tsanani bayan fitar da wasu sanarwar biyu masu karo da juna daga kwamitin amintattu kan hukuncin kotun ƙoli. A wata sanarwar da shugaban board Adolphus Wabara ya sanya wa hannu, kwamitin ya bayyana cewa ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar. Yana mai cewa hukuncin kotun ƙoli ya rushe taron ƙasa na Ibadan na watan Nuwamban shekarar 2025 da dukkan tsarin shugabancin da ya biyo bayansa. Sanarwar kuma ta soki wasu jigajigan jam'iyyar, ciki har da Samuel Anyanwu da sauran shugabannin. Tana mai cewa dukkan matakan da suka ɗauka ba su da inganci a doka. A cewar ɓangaren Wabara, yanzu board ce ke da alhakin jagorantar jam'iyyar tare da kafa tsarin riƙon ƙwarya domin daidaita al'umma. Sai dai a wani ɓangare na daban, wata sanarwar da aka fitar da sunan board tare da goyon bayan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ta karyata wannan matsayin. Sanarwar ta jaddada cewa babu wani gibi a shugabanci, inda ta ce tsarin da ke da shi a yanzu ƙarƙashin Abdulrahman Muhammad da Samuel Anyanwu shine halastacce. Bangaren ya kuma buƙaci mambobin jam'iyyar da su kwantar da hankalinsu, yana mai cewa PDP na nan daram kuma za ta ci gaba da tafiya bisa doka da tsarin mulkinta. Wannan saɓanin matsayin ya jefa jam'iyyar cikin rudani, inda kowanne ɓangare ke jingina dukkan hukuncin kotun ƙoli guda, amma suna fassara shi da hanyoyin mabambanta, abin da ke nuna ƙarara zurfafa rarrabuwar kanuka a cikin PDP. Masu sa ido na ganin cewa sai an samu matsaya guda ne rikicin zai lafa, yayin da ake fargabar tsarin saga shirye-shiryen zaɓukan gaba. INEC ta sake sanya sunayen David Mark da Aregbesola a shugabancin ADC. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sabunta bayananta a shafinta na yanar gizo, inda ta mayar da sunayen David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC bayan umarnin kotun ƙoli. Wannan matakin na INEC na zuwa ne bayan hukuncin kotun ƙoli da ya shafi rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC, wanda ya daɗe yana haddasa rudani tsakanin ɓangarori daban-daban. Mayar da sunayen shugabanni a shafin INEC na nuni da cewa hukumar ta fara aiki da hukuncin kotun, wanda ke da tasiri kai tsaye wajen tantance sahihancin shugabanci a idon doka. Masu sharhi kan siyasa na ganin cewa wannan gyaran na ƙara ƙarfafa matsayin ɓangaren da ke da goyon bayan David Mark tare da rage cece kuce kan waɗanda ke riƙe da ikon jam'iyyar a hukumance. Sai dai kuma ana ganin matakin ba lalle ya kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya ba, musamman ganin cewa har yanzu akwai sauran shari'o'i da ake ci gaba da sauraro a ƙananan kotuna. Ana sa ran wannan ci gaban zai taka rawa wurin fayyace shugabanci a ADC yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A duk ranar 1 ga watan Mayun, Najeriya tana haɗuwa da sauran ƙasashen duniya wajen bikin ranar ma'aikata May Day, ranar da aka keɓe domin girmama gudunmuwar ma'aikata a ci gaban ƙasa. A Najeriya, wannan rana tana ɗauke da muhimmancin gaske saboda ma'aikata su ne ginshiƙin tafiyar da gwamnatin da kuma bunƙasa tattalin arziki. A birane kamar Abuja, Legas, Kano da Port, ma'aikata daga sassa daban-daban na gwamnati da kamfanoni suna taruwa a filayen wasa domin gudanar da tarukan lumana da kuma jawabai. A nan ne ƙungiyoyin ƙwadago kamar NLC da TUC ke amfani da dama wajen gabatar da buƙatunsu ga gwamnati, musamman kan albashi, yanayin aiki da walwala. A yawancin lokuta gwamnati kan iya amfani da wannan rana wajen yin jawabai ga ma'aikata, inda take bayyana shirye-shiryenta na inganta rayuwarsu. Haka kuma ana ba da lambar yabo ga wasu ma'aikata da suka nuna ƙwazo a aikinsu a matsayin ƙarfafawa da girmamawa. China ta haramta sayar da jirgi maras matuƙi a Beijing, ta kuma sanya sabbin dokoki. Gwamnatin China ta sanar da sababbin dokoki da suka haramta sayar da jiragen sama maras matuƙi, drones, a birnin Beijing, tare da buƙatar izini kafin amfani da su. Sabbin dokokin waɗanda za su fara aiki daga yau Juma'a. Sabbin dokokin waɗanda za su fara aiki daga yau Juma'a sun tanadi cewa duk wanda ke son amfani da drone a cikin birni dole ne ya samu takardar izini daga hukumomi masu kula da tsaro. Matakin na zuwa ne a wani yunkuri na ƙarfafa tsaro da kuma rage yiwuwar amfani da drone wajen ayyukan da kan iya zama barazana ga jama'a da muhimman cibiyoyi. Hukumomi sun bayyana cewa dokar ta shafi sayarwa da amfani da drones Inda za a tsaurara sa ido kan masu su da kuma yadda da ake sarrafa su a cikin babban birnin ƙasar. Masu lura da al'amurra sun ce irin wannan matakin na nuna yadda ƙasashe ke ƙara mayar da hankali kan sarrafa sabbin fasahohi domin kare tsaron ƙasa. Ana sa ran dokar za ta taimaka wajen inganta tsaro da kuma rage haɗarin amfani da drones ba bisa ƙa'ida ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.